Me ya kamata mutum ya faɗa lokacin da ake kiran sallan asuba? Tunda manzon Allah ya ce idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa, sai wajen hayya ala sala da hayya ala fala za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. To abin da yake nufi, yana nufi idan mai kiran sallah ya ce as-salatu khairu minan nawm, me za mu ce? Abin da zaka ce shine kuma zaka ce as-salatu khairu minan nawm. Akwai wani zikiri da ake faɗa ba wannan ba, wannan kuma bai tabbata cikin sunnar Manzon Allah ba. Za ka faɗa, za ka tafi kan umumin hadisi, fa qulu misla ma yaqulu al-imam, ma yaqulu al-mu'adhdhin. Wannan kuma yake cewa addu'a da mutum zai wajen buɗe baki, zai ne kafin buɗe baki ko kuma sai bayan ya sha ruwa? Farko dai hadisin da yake nuna addu'a lokacin buɗe baki, wato akwai ta cewa a kansa. Shi hadisi yana magana ne kan in dai da azumi a bakinka, sawa'un ka buɗe baki ko ka buɗe baki ba, musamman lokacin da azumi yake bakinka, addu'a ta karɓaɓɓiya ce. In kuma za ka yi lokacin buɗe bakin ne, to sai ka sha ruwa sannan sai ka buɗe baki. Yake cewa sannan wanda yake da cutar da ba zai iya yin azumi ba, yaya zai yi? Mutumin da yake da cuta, cuta iri biyu ce, ko dai zanto cutar da ake sa ran warkewarta. Cutar da ake sa ran warkewarta, wannan za ka ajiye azumi, ranar da Allah baka lafiya daga baya sai ka rama adadin kwanakin da ka bari. Amma wanda ba a sa ran warkewarta saboda an yi magani, an yi magani kuma Allah bai kawo sauƙi ba, ana ganin ta zama ta dindindin, to hukuncin ka yanzu shine hukuncin dattijo da ya tsufa ko matar da ta tsufa, shine kullum sai mutum ya ce da miskini. Miskini kuma in zaka ce da shi, ka iya ba da mudannabi na abinci, shinkafa ko gero ko masara. In kuma ka dafa dafaffen abinci ka bayar gwargwadon yadda mutum zai ci ya koshi a yini kuma ya halatta. Haka an san ma da girin kai kamar da hadisi ke cikin Bukhari. Ya halatta ka ba da dafaffen abinci ga miskini gwargwadon yadda zai ishe shi a yini. Zai cire ya fara kansa. A cikin sallah ya shafe ne akan maza kawai ko har mata? Ya shafi hatta mata. Tunda annabi ai ba annabin maza ba ne ba, annabin maza da mata ne gaba. Da annabi ya sallu kamar ra'aytum muni usalli, da maza kadai yake ko har mata? Har mata. Idan me za mu ci da su a ciki? Yadda namiji zai yi, ita ma mace za ta yi. Kiran sallah ne ake saɓani, mace za ta yi ko ba za ta yi ba. Jumhurin malamai sun ce mace ba za ta yi ba, wanda shine aikin sahabbai ya nuna, ba ga yadda mace ta yi ba. Amma Imam Shawkani cikin littafin As-Sayl al-Jarrar al-Mutadaffiq ala Hada'iq al-Azhar shi ya ce mace za ta yi kiran sallah, ba wanda ya hana ta. Amma wannan fatawa ce ta ce akwai dan shi a ciki gaskiya. Amma yawanci matasa yan zafi suna son irin wannan nan yayi a ce to an ce babu hujjar da ta hana. To amma dai aikin sahabbai bai nuna ba, aikin tabi'ai bai nuna ba. Hukuncin yin sallar idi a filin da ake yin kaɗe-kaɗe da wake-wake, wannan ai mun ansa irin ta dazu da safe a Teaching Hospital ko? Kamar yadda muka faɗa, idan aka yi sallah a filin da ake wasanni ko inda fili ne ya zamanto na jama'ar gari, jama'ar gari kowa na iya harkar shi, yadda musulmi za su yi idi kuma kirista za su zo su yi taron su a wajen, haka za a yi wasan gargajiya a wajen, haka za a yi polo a wajen. Sallah a wajen idan aka yi ba za ka ce ba ta yi ba, sallar ta yi. Dan ko da arna sun je sun yi arnancin sa a wajen sun tashi sun tafi, wannan dai wurin bai zama najasa ba kawai dan sun shiga ciki sun fita. Dan najasa din da ke cikin su najasa ce ma'ana wuya, ba najasa hissiya ba ce. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar. To amma abin da yake mafi dacewa, abin kunya ne ƙwarai da gaske, gari kamar Borno, daular da musulunci ya kafu shekaru sama da 60 aka riƙe daular musulunci a nan gurin, kuma ya zanto cewa idi ba ya da gatan da za a yi masa filinsa a bayan gari. Shi ita sallar idi dama sunnar ta a yi ta a bayan gari, ba a yin cikin gari. Ko da an ware masallacin idi sai ya zama cikin gari, sai kuma shekara kuma sai a sake wani wurin daban. Bayan gari za a kai ta, kowa ta kai. Haka manzon Allah ke. To shikenan, gwamnati tana da dama a samu wani katon fili ko a hanyar Dambuwa ko a hanyar Damaturu ko a hanyar ina ne ko ma a ina ne, a samu wani katon fili ko hanyar Bama inda ya fi dacewa, a ce ko yallan an sabe ku binciko wani fili, a binciko a je a gyara, a je a sanya abin nan kasa a daidaita shi, a sa waya a zagaye shi, a ce wannan shi ne idi permanently, kowa ya san mallakar musulmi ne. Wallahi duk gwamnan da ya wannan, duk mai mulkin da ya wannan, duk yan majalisar da suka taimaka haka ta faru, to na tabbatar ina ba su tabbas aikin da suka yi na alheri ne, kuma lalle Allah baya tozun talatin mai aikin alheri.
Ya kamata a ce an samu wannan, amma abin kunya da ce wai inda za mu yi idi kuma nan gurin arna za su yi shagali, nan kuma za a yi wasan gargajiya da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ko alama bai dace ba. Ƙungiyoyin nan uku wacce kake ciki? Ga sunan ya zana waɗansu ƙungiyoyi guda uku da Tijjaniya da wacece da wacece, duk bana ko ɗaya ciki. Ni na bin Qur'ani ne, na bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya da Qur'ani ya da hadisin manzon Allah, yadda za a yi sunna ba za a yi bid'a ba, to nawa ne. Mutum ne ya auri mace, ya ba da sadaki gwargwadon yadda hali ya kama, amma sai mahaifanka suka ce babu yadda za a yi ta tare sai mijinta ya yi masa waɗansu kayayyaki. To sai aka yi alkawari da shi cewa zai kayan kafin Ramadan, don haka sai aka hana da ya waɗannan kaya ya kai. To me ya ko alama bai halatta ba, mutukar dai har ya ba da sadaki an ɗaura aure, to me za ku ce kaya kuma sai ya yi tukuna? A kawo gida ne masa da daidai, sai a kawo ta gida su zo su zauna gidan aure. Daga baya Ubangiji ya hore masa yi mata da daidai a hankali sauransu. Inda a ce su waɗannan kaya kun ce su duk suna cikin sadaki, don haka ba za ku yarda ba sai an bayar da wannan a ɗaura aure, to wannan ne kuke da magana cewa. Amma an ɗaura aure ya riga ba da sadaki, yanzu waɗansu kaya ne, wannan kaya ba za ku tursasa shi ku ce dole sai an yi kafin ta tare. Idan ta zo gidanta ya yi mata. Duk namiji idan ta zo inda ya san musulunci ya san dole da yawa matar su tufafi. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma ko alama iyaye ba su da haƙƙin su riƙe wannan mata su hana ta zuwa gidan mijinta. Ya kamata idan akwai alƙali mai tsoron Allah ya kwato wa wannan mijin haƙƙinsa, ya kirawo iyaye ya tursasa su lalle su tare yau yau ɗin nan cikin daren nan su tare. Wannan kuma yake cewa menene fasaran wannan hadisi? Man ragiba an sunnati fa laysa minni. Abinda wannan hadisi ke nufi, duk wanda yake kyamar sunna ta baya tare da ni, haka annabi ce. Idan aka ce abu sunnar annabi ne, kar ka kyamace shi, kar ka tsani abu. In ragwanci yasa ba za ka yi ba, wannan daban, mun san ka kasalance ne ba kai ba, amma ka za ka wulaƙanta abun ko ka tozalta shi, to kuma ka riga ka san wannan abu ne mai matsayi da zai iya kai mutum ya yarda. Allah tsare mu. A taƙaice dai a cikin wannan hadisi akwai firgici da wa'idi ga dukkan mutumin da yake sakaci da sunnar annabi ko yake wasa da ita. Shin da gaske ne annabi ya ba da labarin zuwan Imam Malik ya kuma suke kafa hujja yushiku an yadriba an-nasu akbad al-ibli fala yajiduna aliman a'lama min alim al-madinah? Wannan hadisi idan ka duba cikin Siyar A'lam an-Nubala na Shamsuddin az-Zahabi ya kawo shi da dukkan turuq ɗinsa, kuma dukkan su turuq ne da'ifa, hadisi ne da'ifi ta kowace hanya. A bisa ga tsammanin ma ya inganta.